Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Labarin da ke karaɗe shafukan sada zumunta a 'yan kwanakin nan shine batun wasu mata da aka ce sun bazamo arewa, garuruwan Kano, Kaduna da sauransu, da suke shiga gida su ce za su sha ruwa ko za su kewaya ban ɗaki. Da zarar an ba su dama sai wani abu ya samu mutum, ko rashin lafiya ko mutuwa ko wata larura. Wasu sun ce jini ma suke sha na mutane, wasu ko sun ce har kwashe mutum sassan jiki suke, kamar za su kwashe maraina, mata kuma su ɗebe musu mama. Labarai da mabambanta suna ta yawo ko ina da kalan labarin da ake zuwa da shi. Sai dai akan abin da aka haɗu shine bakin mata ne, kuma suna shigowa ne da sigar neman taimako, wanda kawo yanzu ma dai ana ta wallafa bidiyon wasu da ake zargin an kama daga cikinsu.
Wallahi, wallahi jama'a akwai matsala. Kun ga wannan maganganun da ake faɗa na cewar wasu mutane suna shiga cikin gidajen mutane suna sallama sai dai kaga babu mutum ko kuma babu wani abu. Wallahi da gaske ne. Wallahi da gaske ne. Nan unguwarmu nan makwabtanmu nan. Dan yanzu haka daga gurin ma nake. Wallahi da gaske ne. Kun ji dai na rantse. Yau yau ɗin akwai ƙanina ma da ya je a gareji sai da aka kama wani namiji akan haka. Wallahi mu kiyaye jama'a, wallahi da gaske ne mutanen nan suna wannan abu. Ubangiji Allah ka tsare mu, Allah ka tsare ƴaƴanmu, ka tsare iyalinmu, ya Allah ka tsare mu. Kun ga ko sannu fa, sannu wannan wai in mutum ya maka ya ci ka ce yawa kenan ka jawa kanka. Wannan wace iriyar masifa ce muke ciki? Kai, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kai kai, to billahi azimu da gaske ne wannan abubuwan da yake faruwa. Wallahi da gaske ne jama'a, da gaske ne tsofaffi suna shiga cikin gidajen mutane haka, maza ma suna yi. Jiya aka yi wani, yau ma aka yi wani, kuma duk a cikin garin Kano. Tun muna jin abin nan wai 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 fa yanzu gashi ya zo fa inda muke fa. Dan Allah dan Annabi jama'a masu yara ƙananu, dan girman Allah kuke an karewa. Ubangiji Allah ya kare mu, ya kare iyalinmu. Amma akwai matsala wallahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Allah ku tsaya ku kalla bidiyon nan ku saurara, idan kun ji mu sharing. In Allah ya sa a dalilin ki ko a dalili na Allah ya saving din wani rayuwa, kun ga abun farin ciki ne a gare mu. Wani musiba ne ke yawo yanzu, da a Katsina yake faruwa, a Bakori a Katsina. To, yanzu har abin ya shigo Kano, ba mu san jihohin da abin zai shiga ba, Allah dai ya mana tsari. Yanzu wasu mata ne aka baza 'yan mafiya. Ba a san dalilin da yasa suke wannan abun ba. Sai su kwankwasa maki gida. Eh, ko kuma in suka ga gida a buɗe kawai sai su faɗo maka cikin gida. Idan suka kwankwasa gida ko suka faɗo cikin gida, the first thing da za su fara cewa shine za su sha ruwa ko kuma su ce dan Allah za su yi fitsari. Kuma kun san mata mun saba haka, gida ko ba mu san mutum ba za mu faɗa mu ce kaza kaza. To idan mutum ya zo miki gida, ce musu ba a fitsari a nan kuma ba a shan ruwa a nan. Mutum na fita ku bi shi da ayatul kursiyu. Mugaye ne, azzalumai ne. Mugaye ne, azzalumai ne. Ubangiji Allah kai mana katangan ƙarfe da su. A bakka ma da talaucin nan da masara ya zama 1516. Shinkafa gerawa 2728. A mu da wannan mana. Sannan kuma an ce wasu kuma wasu mazajen wai ana kwashe musu balance. Eh, shi ma abin ya dawo. Dama can ya ana yayinsa da can can can, to abin ya dawo. Eh, su kuma mata wai mutum mace sai ta nemi abin nan ta rasa. Su dai maza ana kwashe musu balance a yanda suka faɗa, saboda ba na so in faɗa me ke faru, in faɗi sunan abun a ce na yi batsa. Kowa dai ya gane me nake nufi. Amma na matan nan masu ƙwanƙwasa gida su ce za su sha ruwa ko za su yi fitsari, yanzu shi ake yayi. Dan Allah da Annabi in ya faruwa ku ce a'a, gidan nan ba a shan ruwa, gidan nan ba a fitsari. Ku hankaɗa mace ku bita da ayatul kursiyu. Yaran mu mu tabbatar cewa suna azkar kafin su fita. Mu ma kan mu manta da azkar. Wallahi Allah duk wanda ya bar maganan Annabi to shi ma ya san me zai shiga. Magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ce ku yi addu'a in za ku fita. Duk abin da za ku yi, ku yi addu'a, kuma duk mai yawan addu'a wallahi zai ga daidai. Allah mun roƙe ka, Allah ka shiga tsakaninmu da wa'innan mugayen mata 'yan mafiya. Allah ka shiga tsakaninmu da su.
Allah ka ɗaura mu akan kowane mugu, ko na wurin tuwo ne kai mana barbaɗe.
Zai je masallaci shi da suna wasu, in ba zai je ba ya zaman sa, kuma abban ya da wuri su je. Wallahi sai fita su ta masallacin, wai yana fita zai ja ƙofar, wai sai matar ta ce kai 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 kai, su biyu, wai da bulin hijabi har ƙasa, kuma kowace hannayenta yana cikin hijabin, ba wadda hannunta yake a waje. Ta ce ɗayar da kin kalla hannunta kin san wani abu ne a riƙe a hannun, ni ban san ko me ba. Sai suka ce kai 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 kai, ka rufe, tsaya tsaya. Ta ce wallahi yanda na ji ta faɗa ni na ɗauka ma mutanen ki ne. Sai suka shigo da hijabansu bulu, suka tsaya suna ta kalle kalle, suka wuce kicin. Sai suka zo suka tsaya a wajejen famfon nan jikin ɗakin suna was. Wai da Allah ke yan nan ba mu ruwa mu sha, ba kai ba da Allah ba mu ruwa mu sha. Ina jin ma ko sun zaci ko mata gidan ce ko dai mai, tunda ba su ga kowa ba. Sai ta ce ba mu da shi. Dama bidiyon nan, odiyon nan da na turo muku a tsakar gida na saka shi. Wallahi kowa ya ji, ban sani ba dai ni Zulaiha ina jin ko bata nan bata nan bata nan. Wallahi tallahi da ita ce ba su za ta yi. Sai ta ce ba mu da shi, dama kuma ta ji ana taya maɗiɗi da zancen. Dan jiya ma an ce wai an gota mata ta shiga wani gida, wai ta tadda wani mutum ta ce dan Allah za ta sha ruwa. Ana ta yaɗa ruma, so suna cewa ya bata, wasu suna cewa bai bata ba. Ana ruwan nan na sama jiya da yamma aka dinga guje-guje. To ni dai ban san yadda aka ƙare ba. Ina jin dai tunda watakila ba abin da ya same shi to bata bayar ba. Amma ai ya kamata 'yan unguwa su haɗu a zauna a tattauna a farfaɗi wannan abin da yake faruwa a masallaci. Tun da gashi nan har ya zo kwa Kano. Wallahi tallahi sai ta ce ba mu da shi, wai kowane iri ne ni ki bani in sha. Sai ta ce ba mu da kowane irin, na ce ba mu da shi. Ta ce gabana yana ta faɗuwa, jikina yana rawa. Na ce ba kya hawa kan ɗakin ki kurma kururuwa? Ta ce ba fi kowa unguwar. Na ce mata su fito, duk ba ga maƙotanmu ne nan ba. Ku ce jama'a ku taimake ni, ga 'yan wannan masu tsotsa jinin sun shigo mana gida. In ya zo a zo a tarfa su. Ya ce suka yi waito. Sai ɗaya ta kalli ɗaya sai suka fita. Wai da suka fita sai suka kalli gidan da yake kallon gidanmu, gidan Turaki za su shiga. Sai ɗayar ta waiwayo ta ga Jamilan ta biyo su, ta ce sai ta ganni a tsaye na biyo su ina kallon su. Sai ta gaya wa ɗayar wani abu sai suka fasa shiga. Ne suka miƙe suka yi kwanar hannun dama. To wata ko yaro ne ko yarinya ya ce wani gida da ike kallon layinmu wani sabo mai gilas ya ce sun ga suna ta buga gidan ba su buɗe ba. Ina jin ko sun sani dama 'yan eriyan ne, oho, kamar ko gidan ma masu mata ɗaya ɗaya suke shiga. Ina jin sun gane gidan Turakin gidan yawa ne, kuma ba kowa an tafi masallaci. Kin ga kowace mace 'ya'yanta maza sun tafi masallaci, mijinta ya tafi masallaci, a lokacin ba kowa. Wataƙila sai 'yan mata, wataƙila yara. Wallahi tallahi ta ce wallahi abin ya ban tsoro, jikina idin garawa, ashe abin nan da gaske ne. Na ce to Allah Ubangiji ya sa mun ji. Ta ce kuma wallahi tallahi da ba mu ji ba, ko ban ba su fiyo wuta ba. Ta ce zan ɗauko ƙaton kofi ga ruwa nan na iban musu. Na ce shi kenan, Ubangiji Allah ya rufe asiri. In dai ka bayar, an ce wai ashe jinin jikinka ka bayar. A haka suka tsara abun. In dai ka bayar, ka ba da jinin jikinka. Kana ta ji kamar almara, kamar ƙarya. Allah dai Ubangiji ya rufe asiri. Allah ya kiyaye. Ku kiyaye wallahi, kar wanda ya buɗe muku gida wata ta shigo ta ce za ta sha ruwa. Wallahi Allah kuwa. Suna nan suna ta yawo kuma ba gidan an ce da ba sa shiga. Ai yawanci sun san wataƙila in suka je geto kamar gidajen sheka, yawanci gidan yawa ne. Yawanci ko gidan da zaki gani an ɗan buga ko mai ɗan gate ko ɗan ƙarami haka, wataƙila gidan amarya ne. Wallahi tallahi nan suke cewa za su shiga. Allah Ubangiji Allah ya rufa.
Just clear them, clear them. Just clear them. Go, go, hey! Go, go. Just clear them. Ga ta nan, ita ce cikin mutanen nan wadda aka ta takaddama. To ga ta nan da nata da tashin nata hali. To, Allah ya sauwaƙa. Ta shiga kawai, ta shiga kawai. Go, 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 go! Go, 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 go!
Kai, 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 kai,
Jama'a, assalamu alaikum. Kun gani na zo ma a karkace ko a yaya ne, ban ma sanya zan ce muku ba. Wai shin a garin Kaduna ne wannan masifar ta afku, ko kuma a'a, all Nigeria ne muke cikin wannan masifar? Jama'a, wai yanzu babu dama a maka knocking a gida a yi sallama ka ansa? Kana ansawa kake zubewa a ƙasa sai aman jini, shikenan ka tafi ka mutu. Har a unguwarmu in gaya muku. Ko masifa a unguwarmu take ne ban sani ba. To dan Allah dan Annabi a gaya mun, in iya unguwarmu ne mu samu mu yi check out mu bar unguwar. In kuma gaba ɗaya whole Nigeria ne da Kaduna, to sai mu zauna mu ta addu'a. Inna lillahi wa
Jama'a, kun ga dai abubuwan da yake ta faruwa, don Allah mu ƙara kulawa. Yanzu tashin hankalin da ake ciki, wai mutum zai shigo har cikin gidanka da ya ce ko ka bashi ruwa ko kai mai ma magana. Yanzu abin ma ya zama idan kai mai magana sai ya zama masifa. Yanzu wata mata ta shiga gidan wasu mutane, daga shiga ta sami yarinyarsa a gidan, ta yi mata magana, take ce mata wai ko ta bata kuɗi da sauransu dai. Ga matan nan dai kun ganta ma an kamo ta. To wai daga mata magana tana cewa ta bata kuɗin na yarinyar, daga yin magana shikenan ta ji kanta ya fara ciwo sai jiri. Ana buɗe bakin yarinya sai ba jini yana ta fitowa. Bari ku gani, kun ga yadda aka kamo matar, gata nan ana ta dukanta. Kun ga yarinyar, bari ku ji da bakin ta.
Wai ɗazu matan kukan kulya take yi.
Kuɗin kika ɗauka ne?
Wai nuna ta da ni.
Nuna ki ta yi da hannu?
Da bata
Ni na gama gyaran ɗaki ne zan yi alwala ne, sannan sai ta shigo tana ta dariya. Yana gaya wa mamanmu ga wata mata ta shigo tana ta dariya, shine yana shiga ne a fara min ciwo aka ce mai ya ne shine aka fara yare.
Shine ta fara yare, shine ta fara yare, shine ta buɗe akwararta, shine aka ga jaja.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah mun gode maka, Allah ya tsare, Allah ya kare.
Wannan fitina sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin kuwa a wannan lokacin na neman taimako an zo da wannan lamari ga mafi yawancin masu neman taimakon da ke cikin wannan yanayi ba waya gare su ba, balle ya san halin da duniya take ciki. Tabbas za su taka sawun ɓarawo da yawa. Da fatan Allah ya mana maganin wannan masifa.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan.
Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan a cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.